أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, yau Juma'a 7 ga watan Muharram shekara ta 1444, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 8 shekara ta 2022. Asali za mu tashi aya ta 33 ne a cikin surata Ali Imran, amma za mu koma baya kaɗan, aya ta 31. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala cikin yardarsa da taimakonsa da agajinsa ya ba mu dacewa cikin wannan karatu da muka dawo, ya mana taimako, ya ba mu fahimtar abin da yake nufi da ayoyinsa da kuma irin yadda manzansa sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbansa su, sannan a ƙarshe ba mu ikon aiki da su. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Na.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Na. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ƙul, gaya musu, yana zantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku kuma zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, rahimun, mai yawan jin kai. Allah ya sake jaddadawa abin da ake nufi da san Allah ba iya sansa ba ne, sa'annan kuma ya zo mana da fassarar fattabi'uni din a da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayaninta shine qul ati'u Allah war rasul, in dai kuna son Allah, kuna son manzon Allah, to ati'u Allah war rasul, ku bi Allah din, ku bi manzon Allah. Fahimta Allah, idan ku juya baya gabarin bin nan, to fa inna Allah, ga Ubangiji, la yuhibbul kafirin, bai yarda da mutanen da suke kafirai. To asali kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa, ya ce ayar ta zo ne game da wasu mutane, musamman Hassan al-Basri da waɗansu su ce ayar ta zo ne ga wasu da mutane suke buga ƙirji cewa su masu san Allah ne, su masu san manzan Allah ne. To sai Allah ya gaya musu ya haƙiƙanin san Allah yake. Haƙiƙanin san Allah shine Allah ya masu bayani a wannan aya. Yace za'ama qauman annahum yuhibbuna Allah, wasu mutane suna riya cewa wai su suna son Allah. To fabtalahum Allah bi hadhihi al-aya, sai Allah ya jarraba su da wannan aya. Me alamar cin jarrabawarsu? Fattabi'uni, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Izo da sharaɗi da jawabu shart ɗin, in kuntum tuhibbuna Allah, sharaɗi, fattabi'uni jawabun sharaɗi. Sannan kuma aka zo da jaza, sakamakon wannan sharaɗin, yuhibbukumullah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku. Kaga ƙarin ta goma shikenan. Kenan san Allah shine bin manzon Allah. In an bi manzon Allah, Allah zai so mutum, sannan zai gafarta masa zunubansa. Malamai suka ce wannan aya dalili ce akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma dalili ce akan haƙiƙanin me ake nufi da san manzon Allah, domin san Allah san manzon Allah. Wa man yuti Allah war rasul, ko qul ati'u Allah wa ati'u rasul. Yana daga cikin abin da ya nuni zuwa wannan hadisin Umar bin Khattab da ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Lalle kai ka fi komai soyuwa zuwa gare ni sai dai kaina, allati baina jambayya, wata ke tsakanin haƙurƙurana. Manzo Allah ce la ya Umar, la yu'minu lan yu'mina ahadukum. Ɗaya daga cikin ruwayoyin la yu'minu ahadukum, ɗaya kuma ta ce lan, har abada ɗayan ku ba zai zama mai imani ba hatta akuna ahabba ilaihi min nafsi, har sai na fi soyuwa zuwa gare shi fiye da kansa. Ya ƙara a wata ruwayar ya ce min nafsihi wa walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, sai na fi soyuwa zuwa gare shi fiye da kan san kansa, fiye da san mahaifansa, fiye da san 'ya'yansa, fiye da san duk wasu mutane da zai so su baki ɗaya. To sai na fi soyuwa zuwa gare shi. Wannan alamar sannan shine fattabi'u ne, biyayya ga manzon Allah. Abinda manzon Allah ya zo da shi a karɓa, a yi imani da shi, kuma a aiki da shi. Duk abin da ya koyar mutum ya karɓi shi hannu bibbiyu, ba ja, ba musu, ba taurin kai, ba cewa wannan ai irin na da ne, ba cewa ai an ci gaba, wannan irin na zamanin su ne can, yanzu zamani ya canja. Ka bi sak abin da manzo Allah ya zo da shi. Akan wannan ne Sahalu bin Sa'ad yake cewa man lam yara wilayatan nabi sallallahu alaihi wasallam fi jami'il ahwal, wanda bai ga jibintar manzon Allah ba a baki ɗayan halayensa, kenan a cinikinsa, a zamantakewarsa, a siyasarsa, a tattalin arzikinsa, a duk wata harkarsa bai ga jibintar manzon Allah, wai manzon Allah ne waliyinsa, jagoransa. Na'am, wayara nafsahu fi milki, bai ga kansa a cikin mallakan manzon Allah ba, sai yanda ya ce yayi zai yi. To la yazuqu halawata sunnati, ba zai taɓa ɗanɗana sunnan manzon Allah. Dalili ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yu'mina ahadukum hatta akuna habba ilaihi min nafsi, sai na fi soyuwa zuwa gare shi fiye da kansa. Wannan soyayya ta manzon Allah ita ce sababin tsira duniya da lahira, ai masa biyayya. Allah ya bayani haka cikin Alkur'ani inda ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin taradawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Gaya musu idan iyayenku da 'ya'yanku da matayenku da danginku da dukiyoyi da kuke tsururuta su, wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha, da cinikayyaku da kuke gudun ta lalace, wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha, da gidaje da kuke gamsuwa da su, suka zama su suka fi soyuwa zuwa a gare ku fiye da Allah da manzan Allah, to fa tarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri, ku je ku saurara har Allah ya zo da al'amarinsa. Me al'amarinsa? Shine fitina.
A nan duniya da kuma azaba a lahira. Fitina a nan duniya da azaba ainihin a lahira. Fitina a nan duniya ta zama sababin halaka ku baki ɗaya, kamar yadda Allah ya faɗa game da mutanen Lut, falamma jaa amruna, ya ce ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijjil. Da al'amarin ya zo, to shine Allah ce fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. In kuka bibita waɗancan, to ku je ku yi sauraro, azaba Allah za ta so. To naka kenan ashe hanyar tsira ne ainihin a duniya. Sannan hanya ce ta kasancewa tare da manzanni da salihai da shahidai gobe alkiyama, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa man yuti Allah, ya ce war rasul, ko fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina, ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Haka wanda ya biyayya ga Allah ya bi manzon Allah, to nan za su zama tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Ya ce wannan ya yi kyau a ce su ne abokan zaman mutum gobe alkiyama. Wannan abu ya yi kyau a ce waɗannan su ne abokan zaman mutum, to wannan abu ya yi kyau. To kuma samun wannan shine biyayya ga manzon Allah. Wa man yuti Allah war rasul, sai an yi biyayya ga manzon Allah cikin abin da ya zo da shi, sannan za a samu ainihin wannan soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sababi ce ta wai ta samun shiga aljanna baki ɗaya, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim. Wani mutum ya zo ya tambaye zo ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa shine tashin alkiyama? Sai ce me ka tanada mata? Ma adatta laha? Ya ce ma adattu laha min kasiri salatin wala sawmin wala sadaqatin, walakinni uhibbu Allah wa rasulahu. Ban tanada mata yawan sallah ba, ko yawan azumi, ko yawan sadaka ba, sai dai ina son Allah, ina son manzon Allah. Ma'ana ina kwatanta bin Allah, ina kwatanta me bin manzon Allah gwargwadon hali. Manzon Allah me amsar da ya bashi? Anta ma'a man ahbabta. Manzon Allah ce to shikenan je ka. Anta ma'a man ahbabta, kana tare da wanda kake so. Tunda kana son Allah, kana so kenan kana tare da manzon Allah gobe alkiyama. To wannan kuma ai aikace ma ya faru ko yadda wani zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa in na tuna mutuwata, na tuna mutuwarka, sai in ga fa shikenan, in na mutu fa shikenan ba ni ba kai, in na mutu fa shikenan ka yi min nisa. Ce sai in kasa bacci, sai na taso na zo na dube ka, na kalle ka, sannan hankali na ya kwanta. Abin da ya gaya manzon Allah ke, sai na kalle ka to sannan hankali na, domin na san in gobe na ji kai kana can wani mataki ba can nesa tare da annabawa da kaza, ina zan samu in ganka? Shi sa in na tuna wannan ba na iya bacci, sai in zo in kalle ka. Kenan na more a nan duniya na ganka, tunda gobe alkiyama a ina zan ganka? An ce wannan ma shine dalilin sababin waccan ayat da muka karanta, wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sakamakon shine fattabi'uni yuhibbukumullah, ku bi ni. Wannan ita ce ka'idar soyayya, wanda kake so zaka bi shi. Wani sa'in son ya iya son bin ya iya zama akan daidai, wani sa'in akan kuskure. Ai muna gani ko wasu saboda soyayya wani idan sai yake makancewa su bi shi a duk halin da yake ciki, sawa'un abin da yake mai kyau ne ko mara kyau ne, ko Sai su bi shi haka haka. Me yasa? Saboda so ne yake so. To ya kuma wanda mun san manzo Allah kan abin da yake daidai ne 100% ba za mu bi shi ba in dai har gaskiya ne muna son sa. Haka kenan wannan shine jawabu shart, jawabin amsa. In dai gaske ne san Allah kuke, alamar sa ba shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wani ya ce lahu kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Da san ka na gaske ne to da ka bi shi. Innal muhibba liman yuhibbu mudi'u, domin me so me bi ne ga wanda yake so. In akwai soyayya za a samu biyayya, in akwai soyayya za a samu miƙa wuya. Shine Ibnu Sa'ad al-Makhzumi shi ma yake cewa wa man launa hani min hubbihi anil ma'i atshanun lam ashrabi. Wai yana faɗar wanda da zai hana ni min alma'i daga shan ruwa, wa atshan gashi ina jin kishirwa, min hubbi amma saboda sansa lam ashrabi ba zan sha ba. Saboda sansa nake da ga ruwa kuma ina jin kishirwa ya ce kakkasha, to ba zan sha ba sai in haƙura. Saboda me? Saboda sansa da nake. Duk wannan ya nuna me? Biyayya. Kenan wanda kake so sharaɗi shine wannan sha'ani na biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce yuhibbukumullah, jaza'in sakamakon kenan Allah zai so. To wannan shine babban dacewa da san Annabi, mutum ya samu san Allah. Shi sa malamai suka ce laisa sha'anu an tuhib innama sha'anu an tuhab. Wai ba wai kai ka ce kana so ba, a ka kai matsayin da za a so ka kai ma, ka kai matsayin da Allah zai so ka. Wannan shine babban alama mai kai mai son Allah ne da son manzon Allah. Shine yuhibbukumullah. In ka kai wannan matsayi to alama ne na mai kai mai son Allah ne mai son manzon Allah ne. Sannan sai ce wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku. Wani ƙarin ta goma shine kenan biyayya ga manzon Allah sababi ne na me? Na samun son Allah, sababi ne na samun gafara Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, rahimun mai yawan jin kai. Imam al-Qurtubi a nan ya zo da wasu bayanai wanda suke cikamaki ne na wannan maganganun da muka yi. Na farko ce Sahal bin Abdullah yana cewa alamatu hubbillah hubbil Qur'an. Alamar san Allah kana san Alqur'ani. Alamar san Qur'ani shi ne kana aiki da shi. Wa alamatu hubbil Qur'an hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam. Alamar san Qur'ani san annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alamatu hubbin nabi hubbus sunna. Alamar san annabi san tafarkinsa, abin da yayi kai, hanyar da ya bi ka bi, wanda kuma ba abin da manzon Allah ya ban mana wanda bai koya mana ba. Wani ya zo ya samu Salman al-Farisi ya ce da shi qad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-khura'a. Tabi'i ne. Yazo yake cewa da Salman al-Farisi to kun ji daɗi Salman al-Farisi, kun ji daɗi wallahi, kun zauna da annabi ya koya muku komai. Yace ya sanar da ku komai hatta al-khura'a, har yanda ake tsuguno a banɗaki bai bari ba sai da ya koya muku. Yace kun ji daɗi, na ka gaya min ya zan yi tsarki, da maza Allah bai bar wannan ma sai da ya koya muku. Don haka bin tafarkinsa a komai shine wancan magana da Sahal dai a can maganarsa ce, ice sai ka yarda manzon Allah majibincin al'amarinka ne, shi zai ce yi ka yi, bari ka bari.
Shine alamar son, alamar biyayya gare shi. Yace wa alamatu hubbillah wa hubbul qur'an wa hubbun nabi wa hubbus sunnah hubbul akhirah. Alama waɗancan guda hudun, san Allah da san Qur'ani da san annabi da san sunnarsa, shine zama san lahira. Bal tusiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Yace wa alamatu hubbil akhirah, ha? Wa alamatu hubbil akhirah an yuhibba nafsahu, wa alamatu hubbi nafsihi an yubghidha ad-dunya, wa alamatu bughdi ad-dunya alla ya'khudha minha illa az-zada wal bulgha. Alamar san lahira, ka so kanka ta inda zaka tsirar da ita, domin wannan azzalimai wanda suka cuci kansu kina, wanda suka ba da kansu zuwa halaka. To ka so kanka inda zaka tsirar da ita duniya da lahira. San alamar san ka, ka kyamaci duniya, ma'ana kai taka tsantsan da duniya. Alamar taka tsantsan da duniya, Allah ya khudha minha illa zat, kakka riƙa daga duniya sai guziri, wal bulga da bulga, shine dan abin da za ka rayu da shi na halas kenan. Kaka zarme a cikinta, domin zarmewa a cikinta shine ke bayuwa zuwa me? Zuwa duk ka saba sunnan manzo Allah, kai facakali da ita. Musamman yanzu muka ɗau cinikayyanmu, ma'amalolinmu da shauransu. Me yasa duk ba ma jin daɗin su? Saboda mun ajiye aiki da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Saboda muna son mun ɗau duniya kuma ita ce komai, ba wai abin da za mu rayu da shi ba na rufin asiri ba shi a mun tunaninmu ya wuce nan. Yace to wannan yana daga cikin alama ta biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shauran dai maganganu da ya zo da shi. Yana daga ciki hadisin da ya zo da shi na Muslim daga Abu Huraira, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah idza habba abdan da'a li Jibrila. Allah in ya so baya sai ya kira mala'ika Jibrilu. Wa qala, ya ce inni uhibbu fulanan, ina son wani. Ba ya ce da mu yuhibbukumullah, Allah zai so ku ba? Ya ce Allah ya so bawa, sai Allah ya ce da mala'ika Jibrilu ina son wani, fa ahibbahu, kai ma ka so shi. Qala fa yuhibbuhu Jibrilu, Jibrilu sai ya so shi. Summa yunadi fi sama, sannan sai ya kira a sama, sai ya kule ce inna Allah yuhibbu fulanan, Allah yana son wane, fa ahibbuhu, ku jama'a sama ku so wane. Fa yuhibbuhu Ahlus sama, mutanen sama sai su so shi. Qala, ce summa yudau lahu alqabulu fil ardi, sai a sa masa kuma karbuwa a bayan ƙasa. Haka nan Allah ya ki bawa, sai kira mala'ika Jibril ya ce na ki wani, kai ma ka ƙi shi. Jibril ya ƙi shi, sannan ya kira mutanen sama, wato ainihin rundunar Allah da take sama, ya ce Allah ya ƙi wani, ku ƙi shi, sai su ƙi shi, sannan sai a sa masa ƙyama ga mutanen ƙasa. Wannan shi ƙari ne, ƙarin bayani ne akan irin hanyar da Allah yake ainihin son mutum. Ya ce ƙul Allah, gaya musu ku ba Allah. Wannan fassara ce ta me? Ta fattabi'u. Ku ba Allah war rasul, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, idan kuka juya baya gabarin bin Allah da bin manzon Allah, me zai faru? Fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son wanda suke masu butulci. Domin Allah da ya yi ka ya daidaita ka, ya ce ka bi shi, kuma sai ka ƙi binsa. Sannan Allah da ya yi ka ya daidaita ka, ya ce ka bi manzansa, ka ƙi binsa, ka yi me? Ka yi butulci. Shi sa suka ce a nan kenan saba manzan Allah abu ne da yake kai mutum zuwa kafirci, kuma Allah baya son duk wanda ya sifati da wannan. Mai kafirci? Butulci, butulcewa hanya Allah tabaraka wa ta'ala. To ta yaya za mu gane wannan cewa Ƙin bin Allah da ƙin manzon Allah abu ne da yake kai mutum zuwa kafirci. Sai mu dubi waɗanda suka saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma littafin Allah ma ɗungurungun, ko abin da manzon Allah ya ko ya fahimtar da mu na daga littafin Allah. Misali, mu ɗauka aƙida. Mu ɗauka aƙida, waɗanda suka saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala ta fuskar aƙida, suka saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙarshe mai abin ya kai su? Ka ɗauka khawarij, ka ɗauka shi'a, ka ɗauka ƙadariya da rassansu, a ƙarshe mai abin ya kai su? Sai abin ya kai su zuwa kafirci. Shi sa ce wanda ya juyawa bin Allah da mun manzan Allah baya, to fa zai kai shi zuwa kafirci. Kuma Allah baya son kafirai, baya son wanda ya sifaici da aikin kafirci. Ma'ana wanda ya sifaici da wannan sifar ne Allah baya so, ba a kan kansu ba. In suka dawo hanya shikenan sun zama na Allah. To da haka kenan ashe sabawa a littafin Allah ko kin biyayya ga Allah da kin biyayya ga sunan manzo Allah ta fuskar aqida, kaga waɗannan ga inda ya kai su. Haka na saba masa a ibada, ga inda Allah ya ce ayi, wani kuma ya ce shi ga inda zai daban. Sallah manzo Allah ce, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, shi kuma sai ce ba zai yi wannan ba. Ko ya ce a sallah ma kwata-kwata ma ba zai ba. Ko ya ce shi ga irin tasa sallah. In ka ɗau Aga Khan da Nusairiya, sallarsu shine su je su gaida shugabansu. Shine shigen abin da digawa suka ɗauka mu a nan. Da safe kullum a gurin da suke da yawa suna haɗuwa su tafsiri. To shi zai su haɗu a gidan malaminsu da yake musu tafsiri, shine sallarsu. Ma ba irin sallar da muke yi ba yau, salloli biyar a rana da ruku'u da sujada da a su ba nan ba ita bace sallah gurinsu. In ka ɗau wani ɓangare na Nusairiya, azuminsu ba irin azumin da muke yi ba ne. Nasu tsarin azumin daban ne. To kaga a wajen ibada shi ma mutum ya saba wanda Allah ya zo da shi da wanda manzo Allah ya koyar, a ƙarshe zai kai shi zuwa ina? Shi kai shi zuwa kafirci. To in ya kai shi ne ce fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ballantana an samu daga cikin wayannan firaq ɗin wanda ma yayi inkarin sunna ma baki ɗaya, ba ruwansa da ita. Ai muna da ƙur'aniyin ko wanda suka ce me ƙur'ani kawai, ba ruwansu da hadisi. Naka suka zo suka na ta cin karo da abin da manzo Allah ya koyar a sallah ɗin, a azumin, a aure, a zakka, a kaza. Suka zo suna saboda su ba su yadda da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, tasu suka sani. Ko abin da shaiɗan ya riya musu shine. Wannan shine abin da Allah yake nuni cewa in za a ƙi bin Allah, za a ƙi bin manzon Allah, to zai kai zuwa kafirci. Allah kuma bai yadda da aikin kafirai ba. Allah subhanahu wataala ya mana tsari.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayanin waɗanda ya zaɓa daga cikin halittarsa. Ya ce inna Allah astafa Adama, hakika Allah ya zaɓi annaba Adam, wa Nuhan ya zaɓi annabi Nuh, wa ala Ibrahim ya zaɓi alayen Ibrahim, wa ala Imran ya zaɓi iyalan Imran, alal alamin akan mutanen zamanansu. Zuriyatan ba'dha min ba'd, waɗannan zuriya ce, shashensu daga shashensu yake, wannan daga cikin wannan ya fito.
Inda za ka bi silsilarsu sai ga akwai guraren da wannan ya haɗu da wannan. Allahu sami'un alim, Allah mai ji ne dukkan abin da kuke faɗa, alimun masani ne da dukkan abin da kuke aikatawa. Nan Allah Tabaraka wa ta'ala kaman ya gaya mana gidajen dangogin mutanen duniya. Daga ina suka fito? Sai fara da ubanmu baki ɗaya. Dukkaninmu daga ina muka fito? Annabi Adam. Kenan mu 'yan gidan Adam, kaga babban gida kenan. Sai kuma rassan wannan gidan, iyalan wane da iyalan wane, kamar yadda gida ɗaya yake rassatuwa ko a samu ɓangare-ɓangare. To shi ne Allah yake mana bayanin sa nan. Allah ya zaɓa annabi Adam domin me? Domin shi ya yi shi da hannunsa. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ya busa masa rai, ya sa mala'iku suka yi masa sajada, ya sanar da shi dukkan sunaye, ya zaunar da shi aljannarsa tsawon lokacin da ya so ya zaunar da shi, sannan kuma ya sauko da shi lokacin da ya sauko da shi saboda wata hikima tasa subhanahu wa ta'ala. Wannan zaɓi ne na Allah, domin ya fifita shi akan mala'iku baki ɗaya. Fifita shi da yi saboda ilimi da ya bashi, kuma ya ce masu masa sajada, alamar ya fifita shi a kansu. Sannan yi magana Nuh shine uban manzanni baki ɗaya, domin daga annabi Adam har zuwa annabi Nuh duk akan tauhidi ake, ba masu shirka. Sai zamanin annabi Nuh aka samu me wanda suka zo da shirka. To Allah ya turo shi su zo su bauta Allah shi kaɗai. Inna arsalna nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Surat duk ta bayanin irin gwagwarmayar da ya sha da su da tsawon lokacin da ya yi da kiran da ya musu dare da rana. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara wa lam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jahara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Duk ya bi waɗannan hanyoyin, amma ina naka abu ta ƙure a ƙarshe ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Abin ya ƙure shi kara 900 ana abu ɗaya. Haka ya ce Allah kawai a halakar da su, ka abu kowa ma. Amma Allah saboda adalcinsa ya ce jirgin ruwa ya ɗora waɗanda suka yi imani da shi to su zama sun tsira kanmu, domin su sun yi abin da Allah ya ci. Kamar yadda muka faɗa, bin Allah da bin manzo shine sababin tsira a duniya da lahira. Tun sun da sun ba Allah sun manzon Allah ba za a halakar da su. Amma matarsa fa da bata ba Allah ba, ka halakar da ita, ita da aka halaka saboda bata cika sharaɗi ba. Wannan gwagwarmayar da yi, kaga shi ma sai Allah ya zaɓe shi a cikin mutanensa, ya zama yana daga cikin wanda aka zaɓa. Zuriyarsa ɗin nan su ne wanda suka sauko bayan tufana, suka zama kuma iyayen shauran mutanen duniya. Kaga gidan Nuhu kenan, wanda ya ɓangaro daga gidan Annabi Adam. Sai ce wa ala Ibrahim, Allah ya zaɓi iyalan ainihin Ibrahim. Iyalan Ibrahim su zaɓinsu ya gangaro har zuwa shugabanmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai manzo Allah ya ce ana da'awatu abi Ibrahim, ana da'awatu abi Ibrahim. Kenan zaɓin annabi Adam, Annabi Ibrahim, banda batun Ishaq, batun Ismail, Ishaq, ko gangaro har zuwa zaɓin shugabanmu sallallahu alaihi wasallam, domin yana daga cikin addu'ar Da Annabi Ibrahim. Rabbana wa ba'as fihim rasulan ko minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab. Kenan kaga yana da manzon mu sallallahu alaihi wasallam yana zaɓinsa, yana da cikin zaɓin Annabi Ibrahim har zuwa sannan ya ce wa ala Imran. Allah ya zaɓo iyalan Imran ko daga Bani Isra'il kenan. Wannan iyalan Imran, Imran shine mahaifin Maryam alaihi salam, babar Annabi Isa. Gane ko? Wannan shine mahaifinta wanda ya zama asali mahaifiyarta ba ta haihuwa. Ita mahaifiyar Maryam alaihi salam ita ce Hannatu bintu Faquz. Kamar yadda Muhammad bin Ishaq ya ce wa kanat imra'atun la tahmil, ba ta haihuwa, ba ta ma ɗaukan juna. Fara da yawman ta'iran yazuqu farqahu, sai ta ga wani tsuntsu yana lulluɓe ainihin ɗan shilansa, sai ta sha'awa, ina ma ni ma ina da ɗan ɗa haka wanda zan ɗan ɗauke shi, ina kula da shi, ina jinjina shi. Fada'atillah ta'ala an yi habaha waladan, sai ta yi roƙi Allah ya ba ta ɗa, ita namiji take so. Fastajaba Allah du'a'aha, Allah sai amsa addu'arta. Fa waqa'aha zawjaha, mijinta Imran yayi mu'amala aure da ita, fa hamalat minhu, sai ta samu juna biyu. Falamma tahaqqaqat alhaml, da ta tabbatar juna biyu yanzu ya shiga, to sai take so ta yi wa Allah godiya akan haka, inda da ba alamun za ta haihu, to yanzu ga alamun juna biyu, sai ta yi wa Allah, take so ta yi wa Allah godiya ta hanyar sanya wannan abin da yake cikin cikinta ya zama mai hidimar ɗakin Allah kawai. Shi ne ce nazar an ya kuna muharraran, ta yi bakin nan ya zama wato tsantsa wajen bautar Allah, kamar yadda za mu karanta ainihin aya ta gaba. To shi ne zaɓin da Allah yi wa Ala Imran alal alami, wanda za mu ga sakamakon zaɓin, irin sakamakon da Allah ya yi musu. Shi na ƙarshe Allah ce zuriyatan ba'daha min ba'd. Wannan zuriya ce shashensu daga shashe. Annabi Nuhu daga annabi Adam yake, Ibrahim daga annabi Nuhu yake, Ala Imran daga gare su suke, haka nan haka ɗan duka dangin juna ne. Allah subhanahu wataala ya zaɓe su suka zama su ne manya-manyan gidajen mutanen duniya baki ɗaya, waɗannan manya-manyan gidaje. Allah samiyun alim, Allah mai ji ne daga dukkan abin da muke faɗa, kuma masani ne dukkan abin da muke aikatawa. Na.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Na.
فلم
To, ita Hanna babar Maryam wanda ba ta haihuwa, matar Imran, ta roƙi Allah ya ba ta haihuwa. To shine bayan Allah ya ba ta juna biyu, sai ta ga ta gode Allah ta hanyar sashi ya zama wato mai ibada ne kawai da kula da masallaci Baitul Maqdis, wannan ɗaki mai tsarki wanda shine masallaci na uku a duniya daga cikin masallatai uku masu tsarki. Shine ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni, tace rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Allah nan sanya abin da yake cikin Nana muharraran, abin yantawa ne zuwa hidimar ɗakin Allah, na yantar da shi can, in ya samu ƙarfi ya yi wayo zan bar shi kawai don hidimar ɗakin Allah. Shine godiyar da Allah, godiyar da take so ta yi wa Allah. Innaka antas samiul alim, hakika kai mai yawan ji ne ga abin da bayinka suke faɗa, Mai yawan ji ne ga roƙon da kake yi musu, da suke yi maka. Mai yawan ji ne ga roƙon da suke yi maka. Domin kai alƙawarin in sun roƙe ka, ka ji kuma za ka amsa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Al-alim, masani da ayyukansu, masani da abin da ya fi dacewa da su. To a wannan fasarar ta fi dacewa nan. Allah shi ya fi sanin me ya fi dacewa da mu, ko da mun roƙe shi, to me ya fi dacewa da mu? In wannan abin ne sai ya ba mu, in ba shi ba ne sai mu sanya mana da abin da ya fi wannan, ya fi alheri gare mu. To za mu ga wannan a cikin al'amarin Maryam. Falamma wada'atha.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت، والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Falamma wada'atha, da ta haife ta, qalat, ta ce rabbi, wannan dan kusanci ne, akwai ya, ana akwai ya ta nida, amma saboda ka nuna kusanci zuwa ga Allah, to shine sai a shafe ya ɗin ta nida'i. Ya taman tana nuna da nisa kenan. To amma rabbi kawai kai tsaye yana nuna kusa. Ubangiji, inni wallahu a'lamu ma wada, ai Allah ya fi ta sanin me ta haifa ko? Tun tana cikin juna ai Allah ya san menene. Amma wannan kaman ta zo ne saɓanin abin da ita take zato. Kenan Allah yana so ya nuna mata shi ya fi sanin me ya fi mata alheri. Ita abin da take so namiji wanda zai je ya hidimar ɗaki. To mace kaga ana ganin kamar ba za ta hidimar ɗaki ba kamar namiji. Shi sa ta ce walaysa zakaru kal unsa. Ai namiji ba kamar mace ba. Namiji wajen ƙarfi da jajircewa da himma da kaza, ai ba kamar mace ba. Domin ita namiji ta san wanda za ta yi bashi ɗakin Allah, amma kuma Allah sai ikon sai ba ta mace. Amma sai ta karɓa haka. Ta ce wai ni samaitu ha Maryam, na kira wata Maryam. Ta sa mata suna. Washe ta sa mata suna? Eh? Bayan kwana 7? Nan take ta kira wata. Shi sa suka ce wannan sunnatu man qablana ne, sunnan waɗanda suka gabace mu ce. Sunnatu man qablana sunnatu lana ma lam tukhalif, ko shar'u man qablana shar'un lana ma lam yukhalif shar'ana. Shari'ar wanda suka gabace mu shari'ar mu ce in bata ci karo da shari'ar mu ba. To wannan sunna ce ta shar'u man qablana. An haifi yaro nan take a sa masa sunansa, a masa addu'a, a masa sa masa sunansa, kamar yadda za mu ga ta yi masa addu'a ɗin ko ta ce wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Ina neman mata tsari da kai Ubangiji, ina neman wa zurriyarta tsari min ash-shaytanir rajim, daga shaiɗan wanda yake abun jefewa daga rahama Allah. To sunnan mu ta zo ta tabbatar da wannan abin da Maryam ta. Daga ciki ya zo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka haifar masa ɗansa Ibrahim, ya ce wulida liyal lailatu waladun sammaituhu bismi abi Ibrahim. Wuliya li waladun al-laila, daren nan an haifi min ɗa, sammaituhu bismi abi Ibrahim, na kira shi da sunan babana Ibrahim. Kenan a daren kenan manzo Allah ya kira shi lokacin da aka haife shi. To haka nan kamar yadda Anas dan Malik lokacin da aka haifa ɗan uwansa Abdullahi, babarsa Asma Ummu Sulaim, babarsa Ummu Sulaim Ta ce kai shi gurin manzon Allah ya masa addu'a. Anas ya ɗauke shi ya kai shi, nan take manzon Allah ya masa addu'a kuma ya kira shi da suna Abdullahi. To haka nan an samu da yawa. Abu Usaid shi ma ya kai manzon Allah ya masa, ya sawa ɗansa suna, sai shi to ya yi masa addu'a, sai ce me zan kira shi? Sai manzon Allah shi da shi sunan ɗanka Abdurrahman. Kaga nan take. Wannan yana daga cikin abu mai kyau, ka miƙa yaro ga wanda kake masa kyakkyawan zato na alheri, to yi masa addu'a, domin tawassuli ne da addu'ar mutanen kirki. Haka sahabbai an haifa musu 'ya'ya sai suka yi manzo Allah ainihin ya musu addu'a ta alheri, sannan ya nema musu tsari. Manzo Allah an kawo yaro yana nema musu tsari, kamar yadda Maryam shi ma a nan, ita ma a nan ta nema wa ɗanta tsari daga me? Daga sharrin shaiɗan wanda yake abin jefewa. Manzo Allah shi yana cewa izuka bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min ainin lammatin. Manzo Allah yana nema wa tsari yara tsari da wannan. Ya fara tun daga haihuwar Hassan da Hussein. Na'am, ba zan ce ya fara ban ce haka yi wa Hassan da Hussein lokacin da aka kawo masa su bayan sun haihu, ya musu wannan addu'a ta neman tsari daga sharrin shaiɗan. A hikimar da ta sa Maryam ta nema wa wannan abin haihuwa na ta neman tsari, saboda ba wani abin haihuwa da za a haifa face shaiɗan ko dai ya soke shi, ko dai ya maƙare shi, ko ya shaƙe shi har sai ya yi ƙara, kamar yadda ya zo a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Isa ɗan Maryam saboda wannan addu'a ta ainihin mahaifiyarsa, an ce shi shaiɗan bai samu dama ya masa wannan ba. Ya zo a cikin hadisi Sa'id bin Musayyib, Abdurrazzaq ya rawaito da sanadin sa zuwa Sa'id bin Musayyib, shi kuma ya karbo daga Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma min maulidin yulad, ma min maulidin yulad illa massahu ash-shaytan hina yulad. Babu wani abin haihuwa face shaiɗan ya shafe shi lokacin haihuwarsa, fa yastahilla sarihan, sai ya kururuwa da ƙara, min masihi iyahu, saboda shafar da shaiɗan ya masa. Illa Maryam wa bunuha, sai dai Maryam da ɗanta. A gani ko? Su wannan abu bai shafe su. Kaga Maryam gashi nan babata ta yi neman mata ainihin tsari, to ita ma ta nema wa Isa wannan tsari, na haka shaiɗan bai samu ya shafe su ba. Wani lokaci aka ce yana matse su, matsa ɗaya ko matsa biyu ya matse su, aka haifi yara. A gani ko? Shi sa nan da nan ake musu neman tsari daga sharrin shaiɗan, sai dai Maryam da ɗanta, wannan su shaiɗan bai samu ya yi musu wannan ba. Wannan yana daga cikin abin da ake so a yi wa yara na nema musu tsari wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana tsari da sharrin shaiɗan da makircinsa da ainihin kaidinsa. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.